Wannan huɗuba ta neman shayar da ruwan sama ne. Kuma idan muna yin addu'o'in nan, mutane su rinka faɗan amin, saboda Ubangiji yana da buƙatar wannan. Mutane su sunkuyar da kai kawai su shiru, ana ta roƙa maka alheri amma ka yi shiru. Ya kamata mutane su faɗaka. Abinda ake roƙon nan alheri ne ga kowa har ga dabbobinmu. Don haka yawan amin ɗinku yawan komawarku ne ga Allah. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amsa mana. Wannan tsanani da ake ciki da zafi da yanayi da ake ciki, ruwan saman ya tsaya, to ya zami ne jama'a? Ya za a yi ne? Lamura sun kai inda suka kai. To da haka kusan addu'o'i ne duk cikin hudubar. Rabinta kawai magana ne akan ni'imar ruwa, rabinta kuma duk addu'o'i ne. To da haka muna fassara, ka yi ƙoƙari kai ta cewa amin. Ka yi ƙoƙari ka rinka cewa amin, don shi ma addu'a ce ta musamman. Ubangiji ya amsa mana ya ba mu ruwan sama. Godiya ta tabbata ga Allah mai gafarta zunubai, mai karɓan tuba, mai tsananin uquba, ma'abocin wadata, wadda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, gare shi makoma take. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya, maɗaukaki kuma mai girma. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya zo da albishir ga waɗanda suka yi imani da aljanna, ya zo da gargaɗi ga waɗanda suka saba ma Allah da azabar wuta. Allah kai tsira tare da aminci da albarka a bisa bawanka Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, domin tsoron Allah shine mafita. Ƙur'ani yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah yana sanya masa mafita cikin al'amuransa. Wanda duk ya dogara da Allah, Allah yana azurta shi ta inda baya tsammani, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ma kowane abu da ƙaddararsa, kuma ya sanya ma kowane abu lokaci. Bayan haka, ya ku mutane, ya ku musulmai, ni'ima daga cikin ni'imomin Allah, aya daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda babu wani mutum ɗaya a duniya da zai iya wadatuwa daga wannan ni'ima ko kuma daga wannan ayar ta shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda wannan ni'imar ita ce wato ƙunshe rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, kuma ita ce asali na bunƙasar ɗan adam a bayan ƙasa, kuma ita ce sababi na ci gaba da rayuwar ɗan adam a bayan ƙasa. Daga wannan ni'imar mutane suke sha, daga wannan ni'imar mutane suke shayar da dabbobinsu, daga wannan ni'imar suke noma, daga wannan ni'imar kuma suke shuka, daga wannan ni'imar suke kiwo, daga wannan ni'imar kuma suke cin abinci. Wannan ni'ima ita ce ni'imar ruwan sama, kuma ita ce aya wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ke nuna wa mutane ƙudurarsa ta hanyar fitar da tsirrai iri daban-daban da kuma samun sanyin yanayi da kyautattuwar yanayi da kuma ƙasa ta ɗauki adonta da dabbobi su ci abinci da mutane su samu abin rayuwa. Duka wannan daga cikin wannan aya ce, ni'ima ce ta Ubangiji. Ya ku ’yan uwana cikin imani, ruwa dai shine asali na bunƙasar ci gaban ɗan adam. Duk rayuwa da ta zama babu ruwa, babu shakka ci gabanta ya tsaya. Wannan ruwan shine jigo na rayuwar ɗan adam, shine sababi na bunƙasar ɗan adam a bayan ƙasa. Wane ne ke da ikon saukar da waɗannan abubuwa da suke samar da ruwa? Babu mai ikon saukar da su sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wane ne ke saukar da wannan ruwa daga gajimaren da yake yawo a sama? Babu wanda ke ikon saukar da shi sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle mu sani cewa shin tare da Allah akwai wani abun bauta in ba Allah ba? Babu wani abin bauta in ba shi Allah ba. Allah shine kaɗai abin bautawa da gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa yana cewa, na sanya muku dukkan rayuwar komai wato daga ruwa. Shin ba za ku yi imani da ni ba, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala? Ya ku musulmai, saukar da ruwa da saukar da tsirrai da bawa mutane abinci da sanyaya musu al'amura, aikin wane ne? Aiki ne na shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya kyautata dukkan halitta ta kowane irin abu. Wannan halittar waye? Babu shakka wannan ba halittar kowa ba ne, ya ku muminai, illa halitta ce ta Allah, kamar yadda Allah ɗin ya faɗa cikin Alƙur'ani, yana cewa wannan halitta ta ce, in ji shi Allah, Ku nuna min abin da wasu ba ni ba suka iya halittawa koma bayana. Babu su ya Allah, ba abin da suka iya aikatawa. Ya ku ’yan uwana cikin ni'ima, ya ku ’yan uwana cikin musulunci, lalle ku sani yana daga hikimar Allah mai albarka maɗaukaki, baya barin wani hali akan bayinsa halin ya zama dawwamamme in ba lahira ba. Lahira ce kadai ake barin halin da ka samu kanka ya dawwama, amma babu shakka a wannan duniya Allah bai barin wani hali ya dawwama a bisa halinsa tutur haka, sai ya canza shi. Bal ma ba haka ba, Allah yana jarraba mutane cikin wadata, Allah yana jarraba mutane cikin talauci, Allah yana jarraba mutane cikin lafiya, Allah yana jarraba mutane cikin rashin lafiya. Allah yana yin alƙawura iri daban-daban, ya kawo wannan ya tafiyar, ya shigo da wannan, wani lokaci ya zo da azaba, wani lokaci ya zo da tsanani, wani lokaci ya zo da zafi, wani lokacin ya zo da ruwan sama, wani lokacin kuma ya zo da yunwa, wani lokacin ya zo da talauci. Allah yana jarabtar mutane wato cikin alheri, yana kuma jarraba mutane cikin sharri, yana jarraba mutane cikin ni'ima, yana jarraba mutane cikin azaba, yana kawo jarrabawa iri daban-daban, yana kuma jarraba mutane cikin baiwa da ya yi musu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa zan jarrabe ku cikin sharri, zan kuma jarrabe ku cikin alheri, ya zame muku fitina, kuma gare ni za ku dawo, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya faɗi a wata ayar yana cewa wallahi zan jarraba ku da wani abu na tsoro, zan kuma jarraba ku da wani abu na yunwa, zan jarraba ku da wani abu na tauyewar dukiya, zan jarraba ku da mace-mace daga kawunanku, zan jarraba ku daga 'ya'yan itacenku in riƙe ruwan sama, ba zan ba ku ba. Allah ya ce ai albishir wa mutanen da suka yi haƙuri. Yana daga cikin jarrabawar Ubangiji da Allah yake yi ma bayinsa, ya tsare ruwan sama ya hana saukar da shi. Babu wanda ya isa ya sauko da shi in ba shi Allah ba tabaraka wa ta'ala, ko kuma in ya ga dama ya jinkirta saukan sai can wani lokaci ya saukar da shi. Allah ya ga dama ya cire albarkar tsiro, idan ya ga dama ya cire albarkar amfanin gonanku, in ya ga dama ya cire muku wato albarkar dukiyarku, in ya ga dama ya cire albarkar ma rayuwarku, ya cire albarkar iliminku, komai ma idan Allah ya ga dama zai cire albarkarsa, tare da cewa ruwan sama Allah ya mishi albarka da irin amfani iri daban-daban da yake da shi masu girma ga mutane, da kuma irin amfanin da yake da shi da muhimmancinsa ga dabbobi, da irin amfanin da ruwa yake da shi da muhimmancinsa ga tsirrai shuke-shukenmu, da irin amfanin da ruwan yake da shi da muhimmancinsa ga 'ya'yan itatuwanmu. Amma tare da haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai jinkirta shi, tare da cewa jinkirin yana samar da cututtuka da wasu al'amura iri daban-daban da wasu hatsarurruka da za su sabu wannan al'umma hatta da dabbobinsu. Amma saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabi mutane, sai ya riƙe wannan abun, ya ga cewa za su koma gare shi ko kuma ba za su koma gare shi ba. Ya ku bayin Allah, babu shakka kowa a 'yan kwanakin nan yana ƙarar babu ruwan sama, yana tunanin cewa gidansa ya bushe, ƙasa tana da zafi, tsirrai da aka shuka sun fito suna bushewa, kowa yana ganin ruwa ya yi jinkiri. Amma kuma duk da haka mutane ba sa son su tuba ga Allah, suna aikata munanan ayyuka, sun tabbatar da ruwan nan Allah ke ba da shi, gidajensu suna buƙata, sannan tsirransu suna buƙata, dabbobinsu suna buƙata, amma duk da haka mutane suna aikata aikin zunubai, sun ƙi su kiyaye kansu daga barin saba mashi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wajibi ne a kanmu kowa ya koma ya dubi kansa, ya yi ma kansa hisabi, ya kuma koma ga addininsa, mai addininsa ya shar'anta masa, mai ya hana shi ya hannu, mai kuma ya ce ya yi ya aikata, mai ya ce ya daina ya daina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce lalle ni Allah ba zan canza muku abin da na yi muku ba har sai ku kun canza da kanku. A wata ayar kuma yana cewa a duk lokacin da musifa ta same ku, ai ta samu waɗanda suke kafin ku irinta, amma sai ku rinka cewa wai daga ina ne wannan musifar? Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulallah, daga karan kawunansu ne, daga munanan ayyukansu ne. Ubangiji ya sake faɗi a wata ayar yana cewa dukkan abin da ya same ku na musiba ba wani abu ba ne illa abin da hannunku ya aikata da hannayenku. Duk da haka ina yin afuwa akan mafi yawa, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ayar Allah yana cewa fasadi da barna da ayyukan zunubai sun bayyana a tudu, sun bayyana a cikin ruwa, saboda abin da hannayen mutane yake aikatawa. Allah ya ce ni ko zan ɗanɗana musu bala'in musifar azaba saboda abin da suka zamanto suna aikatawa, ko za su tuba su dawo zuwa gare ni. Ya ku taron musulmai, babu shakka ruwan sama Allah ya tsare muku, Allah ya kiyaye muku, Babu shakka yana dunkule ne, ya tattaro dukkan wani arziki gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin cewa a cikin sama ne arzikinku yake, ya ku mutane, kuma a cikin sama ne abin da ne muku wa'adi na bala'in musifa yake ciki. Idan an haɗa waɗannan abubuwa dukkansu a sama, idan zunubanmu suka zunguro bala'i, to babu shakka zai hana ruwan sama sauka. Idan kuma ɗa'ar mu ta zunguro rahamar Ubangiji, to zai hana azaba saukowa. Don haka yayi wa kanmu, mu yi ma kanmu hisabi. Babu shakka ruwa shine tushen kowace irin albarka a ƙasa, shine kuma kowace irin albarka a rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa da mutanen alƙarya za su yi imani kuma da za su tsare dokokin Allah, da na buɗe musu albarkar sammai da kuma ƙasai. Walakin sai dai Allah ya ce sun ƙaryata ni, saboda haka sai na kama su da zunubansu da irin abubuwan da suka zamanto suna aikatawa. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin sababin da Allah ya sa yake riƙe ruwan sama, wadda kuma mutane ne suke aikata waɗannan abubuwa, shine rafkanarsu daga barin yi ma Allah ɗa'a. Mutane sun juya ma Allah baya, sun juya ma Allah baya cikin neman kuɗinsu, sun juya ma Allah baya a cikin ofisoshinsu, sun juya ma Allah baya a auratayyarsu, sun juya ma Allah baya a kasuwancinsu, sun juya ma Allah baya a siyasarsu, kowa abin da ya ga dama. Wannan yana daga cikin abin da Allah yake mana azaba da shi. Sannan kuma zukatanmu sun bushe, duk wanda ka karanta masa ko mutuwa aka yi mutane ba sa jinta a jikinsu, ba sa ma damuwa, ya zamanto ya yi tsatsa. Zunubi da munanan ayyuka sun yi tsatsa a cikin zukatan mutane, ba sa jin Allah, ba sa sauraron Allah, ba sa jin manzon Allah, ba sa kuma sauraron manzon Allah. Kowa abin da ya ga dama yake, kuma ya sauƙaƙa ma kansa tabbatar da imani da tsoron Allah. Baya jin tsoron Allah, baya imani, bai damu bai aikata aikin zunubi. Kaga mutum ya aikata zunubi yana kecewa da dariya, kai ka ce gafara aka yi masa, kuma nauyi ya ɗauka ma kansa. Sannan kuma ya taƙaita ma kansa, baya tsayar da sallah akan yadda aka ce ya tsaye da ita, baya ba da zakka a cikin harkar dukiyarsa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutane ba za su tauye kwanan awu ba da sikeli na awu, face sai mun kama su da shekaru na fari, kuma sa'an nan za mu kawo musu tsananin yunwa da bala'i, sannan za mu sa musu shugaba marar tausayi a kansu ya ta ɗanɗana musu azaba. Sannan ba za su hana zakka daga dukiyarsu ba, face sai mun hana su samun ruwan sama daga sama. Ba dan dabbobi ba, in ji manzon Allah, da ba za a yi ruwan ba. Imamu wato Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisi, Hakim ya fitar da shi a Mustadrak nashi cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin sabuba da Allah ke hana ruwan sama, ya ku bayin Allah, bijirewar wasunmu da yawa waɗanda ba su kula da Allah, ba ruwansu da Allah, kuma sun juya ma Allah baya, ba su istighfari, ba sa tuba, ba sa daina aikin zunubi, ba sa jin tsoron Allah ko na misƙala zarratin. Wannan yana daga cikin babbar musifar da take hana samun saukar ruwan sama. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana akan harshen Annabi Nuhu alaihi salam, yana cewa, Annabi Nuhu yake cewa, na ce ku nemi gafarar Ubangijinku domin ya kasance mai yawan gafara ne, sannan zai saukar muku da ruwa daga sama wanda yake mai kwalala, ruwa mai daɗi wanda zai ƙara muku dukiya kuma zai ba ku ‘ya'ya, zai sanya gonakanku su zamanto masu albarka, zai saka ƙoramunku ba za su kafe ba. Sannan ya sake faɗi akan harshen Annabi Hud alaihi salam. Annabi Hud yana cewa mutanensa, ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangijinku, sa'annan ku tuba ku koma zuwa gare shi. Allah zai aiko muku da ruwa mai kwalala daga sama kuma mai daɗi, sannan zai ƙare ku da ƙarfin tattalin arziki, zai ƙare ku da ƙarfin ilimi, zai ƙare ku da ƙarfin abinci da dukkan al'amura da rayuwarku take buƙata. Ya zo a cikin asar daga Aliyu, Allah ya da shi, yana cewa Allah bai saukar da wani bala'i face da zunubin mutane yake saukarwa, kuma Allah baya ɗauke wani bala'i face sai da tuban mutane zuwa gare shi. Babu shakka ya ku mutane, hakikatan zunubanmu sun yi yawa, hakikatan zunubanmu sun yi yawa, sannan kuma takaitawar mu ga aikin alheri yayi kaɗan, sannan farillan da Allah ya ɗora mana ma ba ma aikata su. Sannan shi kuma zunubi yana da shi'umci irin nasa, yana da hatsari irin nasa, bai taɓa sauka a gida ba sai ya halakar da gidan, bai taɓa sauka a zuciya ba sai ya ɓata zuciyar, bai taɓa sauka a cikin al'umma ba sai ya halakar da wannan al'umma. Ibnul Qayyim yana cewa, Allah ya masa rahama, ai babu wata musifa, babu wani sharri a duniya da yake sauka da lahira face sanadinsa zunubi ne yake jawo shi. Ya ku al'ummar musulmai, shin zaluncin bayi bai kai matuƙa ba? Shin zaluncin da muke a tsakaninmu bai kai matuƙa ba, ya ku bayin Allah? Haƙƙin wasu mutane ake zama a kai a ƙibiya.
Wani ma bashin ya ci kuma yana da halin ya biya, ba zai biya ba, wadda Annabi ya lissafa shi cikin azzaluman mutane waɗanda suke kawo mutane bala'i a bayan ƙasa. Sannan wasu mutane suna tauye kwanan awu, suna tauye kwanan sikeli. Wannan abin ya yaɗu a cikin al'umma, ya yaɗu da yawa a cikin safin musulmai, haka nan ya yaɗu a cikin kasuwannin musulmai, haka nan ya yaɗu a cikin mu'amalolinsu na dukiya. Ku bayin Allah, zukata nawa ne suka ƙudure a zuciyarsu, suka sa hasada da ƙeta da mugunta, suka sa ƙyashi, suka yanke zumunci, suka zamanto ba abin da suke jujjuyawa a tsakaninsu sai gaba da ƙiyayya, kuma akan abin banza, abin da bai da mutunci, bai da kima, bai da komai. Masu kuɗi nawa ne, ko masu amfanin gona nawa ne, ko masu dabbobi nawa ne waɗanda suka ƙi fitar da zakkar da Allah ya ɗora musu, suna rowa a kanta, suna rowa a cikin mutane? Nawa ne kasuwancinsu ya shagaltar da su, neman siyasa, sun ƙi biyan haƙƙin da Allah ya ɗora musu, sun ƙi fitar da haƙƙin Allah? Nawa ne mata suke yawo tsirara? Nawa ne ake cuɗanyuwa da mata da maza? Nawa ne aka sakar mutane suka sauƙaƙa ma kansu yin saɓon Allah? Mata nawa ne suka jefar da hijabi? Mata nawa ne suka yi watsi da suturta tsiraicinsu? Mata nawa suke fitowa a yanzu suna rawa, suna nuna jikinsu, suna girgiza ko ina a jikinsu? Nawa ne aka kafa gidajen kiɗe-kiɗe da rawa? Luwaɗi ya bayyana, maɗigo sun bayyana, zinace-zinace, cin riba, duk waɗannan sun bayyana. Wasannin banza da suke shagaltar da al'umma daga barin Allah. Kwana ake ana ihu, ana sowa a cikin ƙasa. Duk waɗannan suna nan a cikin al'umma, mutane suna aikata su. Ta yaya? Sannan kuma idan an zo sallar ma ba a yin ta yadda ya kamata. Me zai gyara mu idan ba tuba ba? Me zai sa mu samu rahamar Allah in ba tuba ba? Waɗancan abubuwan da muka ambata tabbas sun isa su hana mutane samun ruwan sama, kuma sun isa su hana ku samun jin daɗin rayuwa, sun isa su sa a ɗebe muku albarka, sun isa a hana ku kuɗi, sun isa a hana ku zaman lafiya, sun isa a hana ku dukkan abin da kuke tsammani. Babu abin da ya kamata kowa ya hana kansa kuma ya umarni da abu mai kyau, shine abin da ya kamata. Da wannan ne kaɗai al'umma take samun alhairai akan talikai. Ku dubi abin da yake watsuwa a cikin kafofin intanet da tashoshin batsa da waɗanda suke nuna abubuwa na tsiraici, wanda ya kai kowace gira ta tsage don zubar da hawaye, ya kai kuma kowace zuciya ta buga da kunya da jin tsoron Allah. Munanan ɗabi'u su suke ɗaukaka, kyawawan ɗabi'u kuma su suke faɗuwa. Ya ishe ka sharri yau gidajen da ake ji, kullum mutane wuni suke suna jin kiɗa tun daga asuba har zuwa faɗuwar rana, har zuwa gari ya waye, haka mutane suke. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara in ba ga Allah ba. Allah kuma ya isa ya mana komai na azaba, da mu bayi ne ba mu kai shi ba. Dan haka ya ku bayin Allah, kowa ya jaddada tubansa zuwa ga Allah, kowa ya tuɓe zuciyarsa daga hasada, kowa ya tuɓe zuciyarsa daga gaba, kowa ya tuɓe zuciyarsa daga riƙe wani da yin mugunta, kowa ya tuɓe zuciyarsa daga wato ƙyashi. Ku tsare harsunanku daga yin batsa, ku tsare gabanku daga yin batsa, ku tsare gidajenku daga kallon batsa, ku tsare harsunanku daga barin giba da annamimanci da zagin mutane da cin mutunci da faɗan maganar ƙarya da shaidar da bata tabbata ba. Ku daina yi wa mutane bayin Allah salihai nagartattu yin batsa, abin nan wato yin ƙazafi. Ku ji tsoron afkawa cikin mutuncin mutane, ku daina yaɗa ƙarerayi a kafafen intanet. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa idan kun tuba zan karɓe ku, idan kun roƙe ni zan ba ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa idan bayina suka tambaye ka daga labari na, ka ce musu ina kusa da su, su amsa kirana, duk abin da na hana su hannu, abin da na ce kuma su yi su yi. Idan suka kiraye ni zan amsa musu, amma su amsa mun kirana sannan su yi imani da ni, wannan shi zai sa su samu babban rabo. Ubangijinku ya ku bayin Allah yana ce muku kowa ya amsa kiransa, ku roƙi Allah kuma ku roƙe shi wa sannan ku amsa kiransa. Ya zo a cikin asar wadda manzon Allah yake cewa Allah yana jin kunya daga bayinsa a lokacin da suke ɗaga hannunsu zuwa gare shi suna roƙonsa, ya juyar da hannayensu ba tare da ya ba su wani abu ba. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi da Abu Dawud daga hadisin Salman, Allah ya musu rahama. Idan kun gane wannan ya ku bayin Allah, to kowa ya ɗaga hannunsa domin yin addu'a, kowa ya ɗaga zuciyarsa ya kai ta wajen Allah, kowa ya ɗaga hannunsa ya koma wajen Allah. Ku roƙi Ubangijinku shine Allah, ku nema a wajensa na ruwan sama, ku tuba ku nemi rahamarsa, ku zamanto masu ƙauna daga falalarsa, ku zamanto masu kula da karamcin Ubangiji da nema izuwa gare shi shi Allah. Kuma yadda kanku ku yi kuka a gaban Allah, ku nemi taimakonsa, zukatanku su sare, rayukansu su miƙa wuya. Ubangiji zai shayar da garuruwa, kuma zai shayar da gidaje, kuma zai shayar da bayansa.
Domin taskarsa cike take, hannunsa kuma a buɗe yake bayar shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai kyauta ne da daddare, mai kyauta ne kuma da rana. Tsarki ya tabbata ga Allah mabuwayi mai gafara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, kai salati ga annabinka sallallahu alaihi wa sallam, kai ga alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim. Ya Allah, kai ne mabuwayi kuma kai ne abin yabo, kai ne abin jinjina kuma kai ne abin kirari. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Muna neman taimakonka ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, muna neman shayarwanka ya Allah, ka shayar da mu. Ya Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Kai ne kake gyara dukkan abin da ya lalace. Ubangiji, ka gyara waɗanda suka lalace daga cikinmu ya Allah, ka miƙar da su akan hanya. Ya Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Kai ne mai tausayin raunana, ga bayinka nan duk masu rauni ne ya Allah, babu wani mai ƙarfi, babu wani mai dabara sai kai ya Allah. Ya Allah, gafararka muke nema, gafarta mana. Ya Allah, gafararka muke nema, gafarta mana. Ya Allah, gafararka muke nema, ka gafarta mana. Wanda shine kai ne wanda babu wani abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Kai ne rayayye kuma tsayayye, mai amsa addu'ar masu addu'a kuma mai karɓan tuban masu tuba. Allah, muna tuba gare ka ya Allah, ka karɓi tuban mu. Ya Allah, kai ba wani abin bautawa da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, mu azzalumai ne ya Allah. Ya Allah, kai ne abin bautawa da gaskiya, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, mun kasance azzalumai. Ya Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, mun kasance cikin azzalumai. Allah, ka shayar da mu ya Allah. Ya Ubangijinmu abin bauta, ya Ubangijinmu abin bauta, ya Ubangijinmu abin bauta, dukkan wani farin ciki idan ba kai ka ba da shi ba mai gushewa ne. Ya Allah, dukkan wani shuguli da za a yi idan ba kai ne ka ba da shi ba barna ce ya Allah. Ya Allah, duk wani farin ciki idan ba kai ne ka ba da shi, wato duk wani farin ciki naka ne, shine farin ciki. Ya Allah, duk wani farin ciki da ake in ba kai ka ba da shi ba zai zamanto yaudara. Ya rayayye kuma tsayayye, da rahamarka muke neman taimako. Ya Allah, kada ka jinginar da mu zuwa ga dabarar mu daidai da kifta idanu ko ƙasa da haka ya Allah. Ya Allah, idan baka ji tausayin mu ba fa, baka gafarta mana ba fa, za mu zamanto cikin taɓaɓɓu. Allah, muna roƙonka, mun zalunci kanmu da kanmu, in baka yi mana gafara baka ji tausayin mu, za mu zamanto cikin taɓaɓɓu masu asara. Ya Allah, kai ne Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, kai ne mawadaci, mu mabukata ne fakirai. Ubangiji, muna roƙonka saukar mana da ruwan sama ya Allah, ka saukar mana da ruwan sama ya Allah, ka saukar mana da ruwan sama ya Allah. Kada ka sanya mu cikin waɗanda suke masu ɗebe ƙauna. Ya Allah, kai ne Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, kai ne mawadaci, mu fakirai ne mabukata. Allah, saukar mana da ruwan sama. Allah, kada ka sa mu cikin masu ɗebe ƙauna. Allah, ka shayar da mu, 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 Allah, ka shayar da mu. Ya Allah, shayarwa na rahama ya Allah, ba shayarwa na azaba ba. Ya Allah, ka shayar da zukatanmu imani da yaƙini da tsoron Allah ya Allah. Ya Allah, ka shayar da garinmu alheri. Ya Allah, ka shayar da ƙasarmu alheri. Ya Allah, ka shayar da garinmu ruwan sama. Allah, ka shayar da ƙasarmu ruwan sama. Ya Allah, ka saukar da ruwa gamamme ya Ubangijin talikai. Ya Allah, mu halitta ne daga cikin halittarka ya Allah. Kada ka hana mu da zunubanmu falalarka. Ya Allah, kada ka hana mu da zunubanmu falalarka ya Allah. Ya Allah, mu bayi ne daga cikin bayinka. Ya Allah, kada ka hana mu dan zunubanmu ya Allah. Ubangiji, ka ji tausayin mu ya Allah. Ya Allah, muna neman gafararka domin kai ne mai gafara. Ya Allah, saukar da ruwan sama mai kwalala a gare mu ya Allah. Ya Allah, muna neman gafararka domin kai mai gafara ne. Allah, ka saukar mana da ruwan sama ya Allah mai albarka. Ya Allah, ka shayar da mu ruwa, shayaswa mai albarka, shayaswa mai daɗi, shayaswa mai albarka, shayaswa na wadata, shayaswa da daɗa, shayaswa da zai yi bayan tsirranmu, shayaswa yalwatacce ya Allah, a ɗaukakakke ya Allah, mai amfani ya Allah, kada ya zamanto mai cutaswa ya Allah, da gaggawa ya Allah, ba da jinkiri ba ya Allah, da gaggawa ya Allah, ba da jinkiri ba ya Allah. Ka shayar da mu ya Allah, ka shayar da mu ya Allah, ka shayar da mu rahamarka ya Allah, kada ka shayar da mu azaba ya Allah, kada ka saukar mana da na bala'i ya Allah, kada ka ba mu mai rusa gidaje ya Allah, kada ka ba mu ruwa mai barna ya Allah, ka ba mu mai albarka ya Allah, ka shayar da gonakanmu ya Allah. Mu bayinka ne masu zunubai, ga mu nan a gabanka ya Allah.
Ubangiji ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da dabbobinmu, ya Allah ka rayar da ƙasarmu, ya Allah ka rayar da garinmu, ya Allah ka rayar da ƙasar da ta mutu babu tsiro, ya Allah ka watsa rahamarka a cikinmu, ya Allah ka watsa rahamarka a cikinmu, ya Allah, ya Allah ka shayar da mu mai albarka, ya Allah ka rayar da ƙasarmu, ya Allah. Ubangiji ka ji tausayin bayinka, Allah ka ji tausayin bayinka, ya Allah, ka sanya abin da za ka shayar da mu mai isarwa da ƙauyuka da gidajenmu da biranenmu, ya Allah. Ubangiji ka shayar da mu ruwa, Allah ka shayar da mu ruwa, ya Allah ka sanya abin da za ka shayar da mu ya zamanto ƙarfi a gare mu, ya ƙarfafa arzikinmu, ya ƙarfafa arzikinmu, ya Allah, ya ƙarfafa mu wajen yi maka da'a, ya Allah ka sa ya zamanto mai amfani gare mu har zuwa ƙarshen rayuwarmu, ya Allah. Ya Allah kai ne Allah, ya Allah ka tsirar mana da tsirrai masu albarka, ya Allah ka ba mu a tsirran mu albarka, ka sa mu albarka gonakanmu, ya Allah. Ubangiji ka saukar da albarka cikin gonakanmu, ya Allah ka ba mu albarkar sama, ya Allah ka ba mu albarkar ƙasa, ya Allah ka sanya garinmu ya zamanto mai albarka, ya Allah ka ji tausayin tsofaffinmu, ya Allah ka ji tausayin dabbobinmu, ya Allah yaranmu marayu ka ji tausayin su, ya Allah, ya Allah ka yi musu rahama, ya Allah waɗanda suka rasa ka ba su, ya Allah ka fitar da mu daga kuncin da muke ciki, ya Allah ka ba mu adon wannan ƙasa, ya Allah ka tsirrar da mu, ka fitar mana da tsirrai, ya Allah, ya Allah ka adonta mana ƙasar mu da adon tsirranka, ya Allah. Ubangiji ka jiyar da mu daɗi, ya Allah, da wayewar mu, ya Allah, da ilmin mu, ya Allah ka karamta mu, ya Allah ka girmama mu, ka daraja mu, ya Allah ka ba mu albarka. Allah ka ɗauke wannan fari, Allah ka ɗauke wannan fari, Allah ka ɗauke bushewar ƙasarka, Allah ka ɗauke mana yunwa a ƙasar nan, Allah ka ɗauke mana wahala, Allah ka yaye ma dukkan abin da ke cikin musulmai na damuwa. Ya Halimu, ya Karim, ya mai karɓan addu'ar masu addu'a, ya mai amsa addu'ar mabukata, ya Allah babu mai juyar da wannan bala'i in ba kai ba, ba mu da gwani sai kai, ya Allah. Tsarki ya tabbata gare ka, muna tuba zuwa gare ka, ya Allah. Allah ka yaye mu waɗanda suka zamanto masu rauni, Allah ka yaye wa marasa lafiya cutarsu, Allah ka yaye wa baƙin cikin masu baƙin ciki, ya Allah ka saukar da ni'ima a kanmu, ya Allah ka saukar da ni'ima a kanmu, Allah kada ka kama mu da bala'in fari na shekaru, Ubangiji ka saukar mana da ruwan sha, ya Allah kada ka sanya mu cikin masu ɗebe ƙauna. Allah gare ka godiya take, Allah gare ka jinjina take, Allah gare ka kambamawa take, Allah gare ka ɗaukaka take, ya Allah abin da za ka saukar mana ka ba mu mai albarka, ya Allah ka ba mu jiya, muna roƙonka ya Allah ka ƙara mana, ya Allah ka ƙara mana, ya Allah ka ƙara mana, ya Allah ka game dukkan nahiyoyin ƙasar nan da ruwan sama, ya Allah ka biyar da alheri bayan saukar da ruwan sama, ya ma'abocin ɗaukaka da girma, ya wadda yake juyar da dukkan abin da ya ga dama ya juyar, Ubangiji ka juyar mana da wannan bala'i, Allah ka ba mu ruwan sama, Allah kada ka ba mu mai barna, ya Allah waɗannan bayinka ne sun ɗaga hannayensu zuwa gare ka, suna masu tawadi'i, suna masu roƙonka, ya Allah. Ya Allah kai ne mabuwayi da ɗaukaka, ya Allah ba su abin da suka roƙa, ya Allah ba su abin da suka roƙa, ya Allah ba su abin da suka roƙa, ya Allah tabbatar da burinsu, ya Allah ka tabbatar musu da burinsu, ya rayayye tsayayye, ya wanda ake roƙo yake amsawa, kada ka kama mu da abin da muka yi kuskure, kada ka kama mu da abin da muka manta, ya Allah ka karɓa a gare mu domin kai ne mai ji kuma masani. Allah ka karɓi tuban mu, ya Allah, domin kai ne mai yawan karɓan tuba kuma mai tausayi. Allah kai mana gafara, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma dukkan mamatanmu, ya Allah, ya mai tausayi. Ya Allah da wannan addu'a, ya Allah da wannan matsayi, ya Allah kada ka juyar da mu tababbu, ya Allah kada ka juyar da mu tababbu, ya Allah kada ka juyar da mu tababbu, ya Allah ka ji tausayin mu, ya Allah kada ka kore mu daga kofarka, ya Allah kada ka kore mu daga kofarka, ya Allah rahamarka kada ka haramta mana ita, ya Allah, ya Allah rahamarka kada ka haramta mana ita, ya Allah, ya Allah rahamarka kada ka haramta mana ita, ya Allah. Tsarki ya tabbata gare ka, ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ya Allah, kai ne ubangijin buwaya. Tsarki ya tabbata daga dukkan abin da ake siffanta ka, ya Allah. Aminci ya tabbata ga manzanninka, ya Allah. Godiya ta tabbata gare ka, ya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqimu salatakum yarhamukumullahu wa iyyakum. Wa sawwu sufufakum yarhamukumullah.